Yanzu da nake scrolling a TikTok, sai na ci karo da posting ɗin Aisha Humaira, inda ta yi posting ɗin takarda da ta yanka wa Bana sammaci. Aisha Humaira, ina so ki san da wani abu. Idan babu wanda zai dube ki ya gaya miki gaskiya, ni Sayyada Sadiya Haruna zan dube ki in gaya miki gaskiya, saboda babu abin da zaki bani. Sannan kuma idan kika ji haushi na, kin ji haushi na a banza. We admit the fact that yes, Bana has wronged you with your husband, but he has already apologized right from day one kafin abin ya zo har zuwa yanzu. Why can't you overlook it? Me yasa ba za ki kauda kai ki kawaici ba? Halin Manzo sallallahu alaihi wasallam a matsayinki na masoyar manzo. Ba mu ce yayi daidai ba, bai kyauta miki ba. Amma ta inda za ki ƙara daraja da kima a idon masoyanki shine a ce Allah sarki, ku duba fa ɗin mutuncin da Bana ya mata, amma yana ba ta haƙuri, ta mai da komai ba komai ba. Wallahi sai na ji ta ƙara shiga raina. Na tabbata sai kin samu wannan namban yabo a gurin masoyanki. Ƙarƙarin abin da kika yi wa Bana, za a je a kama shi ne a kai shi station, daga station a gurfanar da shi a gaban kotu, daga nan a kai shi prison. Na san dole ba zai rasa masu belinsa ba, za a yi belinsa tukuna ku ci gaba da case. Case in defamation of character ne. Amma haka, it will not add anything to your life. Let me go back to your husband. Mijinki, he's my boss and I will continue respecting him to the rest of my life. But that will not be enough reason idan na galla gaskiya ba zan yi magana a kai ba. Mijinki mutane nawa ya zaga? Manya-manyan 'yan siyasa nawa ya zaga? Uban mutane nawa ya zaga? Abin da kike ƙoƙarin yi wa Bana, in za a yi wa mijinki, shin za ki sha da kyau? Shin zai sha da kyau? Shin mu da muke ce he is our boss za mu ji daɗi? Ba za mu ji daɗi ba. Ki zamto mai haƙuri, Aisha. Duniyan nan babu komai a cikinta. In mutum ya cuce ka ma baka ce komai ba, ka bar shi da Allah. Wallahi ya ishe shi tuwo da miya in dai a nan cikin gidan duniyan ne. What are you trying to prove to the world? Kin isa? Kin kai? Kin kawo? Is that all? Ubangiji Allah ya raba mu da mutanen da za mu yi mu'amala da su, abin kuma ya zo ya ƙarasa a hali irin haka. I think this will be my last video akan wannan saga between you and Bana. Kai ma Bana baka ji.